يا رب صل على الذي
لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلف الكريم بها وحي موجودا. اللهم صل وسلم على بارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Ƙarashin bayani da na sumu, muna cikin bayani akan abin da fuqaha suka faɗa akan irin wannan mas'ala ta uzurin da yake jawowa a shar'ance shari'ar musulunci. A shar'ance ya zama shari'a ta ɗauke wa musulmi halartar sallar juma'a ko halartar jam'in sallah a masallaci. Yana daga irin waɗannan uzurai in jona a kan na jiya, wato duk wani abin da zai cutar da ragowar masallata, abin da duk musulmi za su cutu da shi idan ɗayansu ya halarta da shi, to shari'a ta ɗauke masa shi halarta masallacin. Kamar wanda zai zo masallaci da wani wari, kamar warin tafannuwa ko warin albasa, wanda wannan ya zo da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantacce, wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani gabaran duk wanda ya ci albasa ko ya ci tafarnuwa, an masa hanin ya zo masallaci, bare ya halarci sallar juma'a ko ya halarci sallar farilla. Da haka malamai suka karanci wannan hadisi na ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama, suka fidda fiƙihun da yake a cikin wannan hadisi na shugaba sallallahu alaihi wasallama, cewa daga wannan ana cire cewa duk wani abin da zai cutar da musulmi a masallaci, to wanda duk zai zama yana wato murtabiɗi da wannan abu da zai cutar da al'umma da shi, to haramun ne ya je masallaci, sawa'un sallar juma'a ko kuma sallar farilla. A nan har suke istinbaɗin cewa ta nan za a fahimci mutanen da aka saba cewa wato saboda wata sana'a da suke ko wani aiki da suke a galiban ba sa rabuwa da wari, to haramun ne su halarci masallaci. Suka ba da misali suka ce kamar mahauci, kamar mai kamun kifi, in dai yana a cikin wannan yanayin nasa wanda in ya shigo cikin jama'a za a ji wari, za a ji wata ra'iha mara daɗi, to malamai na dukkan mazhabobin sun gaba akan cewa haramun ne irin wannan mutum ya halarci masallaci don sallar juma'a ko sallar jami'i. Akan wannan Malikiya take, akan wannan Hanafiya take, akan wannan Shafi'iyya take, akan wannan Hambaliya take. Waɗanda kurin suka ɗan jabirki akan wannan, kamar haramtawa Masunta ko mahauta ba tare da sun je sun tsaftace jikinsu gabaran ra'ihar da a galiban take a tare da su ba, to su ne 'yan zahiriya. Su kaɗai ne ya zama ba su ga cewa za a yi wannan istinbaɗi a game hatta mahauta da masunta a cikin wannan hukunci ba. To a nan babban abin izina a nan shine cewa fiƙihun da malamai suka fitar daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga duk wanda ya ci tafannuwa ko ya ci albasa ko ya ci lawashi, duk hadisai sun zo akan waɗannan. Duk wanda ya ci ɗayan waɗannan, ko albasa ko lawashi ko tafannuwa, to haramun ne ma ya zo masallaci. Bari ya zama an yi sallar juma'a tare da shi, ko ya zama an yi sallar jam'in farilla tare da shi. To abinda malamai suka karanta na fiƙihun wannan hani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, wato cewa saboda me manzon Allah ya haramtawa wanda ya ci albasa da wanda ya ci tafannuwa da wanda ya ci lawashi, kai har ma da wani turare mara daɗi, mara daɗin ƙanshi, turare ne mara daɗin ƙanshi, amma manzon Allah wani ya taɓa zuwa da shi masallaci, manzon Allah ya kore shi. Wani turare da ake kira warsu, manzon Allah ya kore wanda ya zo masallaci da shi. Kuma nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da waɗancan waɗanda suka ci albasa ko lawashi ko tafannuwa shine cewa kar su kuskura su zo inda masallatan suke, maimakon haka su zauna a gida su yi sallah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. To illar wannan hani na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kamar da malamai suka fahimto daga siyakin hanin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa ragowar masallata, ragowar musulmi da za su halarci masallaci za su cutu da wannan wari na tafarnuwa, da wannan wari na albasa, da wannan wari na lawashi, da kuma warin hatta turare wanda yake mara daɗin ƙanshi. Ba kowa yake son warin albasa ba, ba kowa yake son warin tafarnuwa ba. Da haka daga nan aka fahimci ashe duk abin da wani musulmi in an haɗu a cikin jama'a, ragowar musulmi za su cutu da shi in wani ya shigo musu da shi, ashe haramun ne wani musulmi a cikin taruwar jama'a a masallaci don sallar juma'a ko don sallar jam'i, haramun ne wani ya shigo musu da shi. Wanda kuma duk yake da wani uzuri wanda zai zama in ya shigo cikin al'umma za su ƙwaru, za su cutu ta kan wani yanayi nasa, da haka malamai suka fidda hukuncin cewa ashe ya haramta ya halarci masallaci. Da muka ɗau wannan hukunci muka ɗora shi a sikeli, muka ɗauko ita wannan annoba, za mu ga koyaya ƙwaruwar masallata take ta kan warin albasa, ko ta kan warin lawashi, ko ta kan warin tafarnuwa, ko ta kan warin turare ma wanda yake ba mai daɗin ƙanshi ba. Na tabbatar komai jahilcin mutum, aka ce masa ga wannan cuta a wannan ƙarfe, ga warin tafarnuwa a wannan ƙarfe, komai rashin fahimtar mutum, komai rashin basirarsa, komai jahilcinsa, ya san ba gani ba gwaji. Nan magana ake ta wari kurin. Warin nan kurin abinda musulmi zai cutu da shi kurin a ransa ya je rashin daɗi, amma lafiyarsa ba ta cikin barazana. Yanzu don wani ya ci tafarnuwa ya shigo cikin jama'a, ba wata barazana wala ga lafiyar sauran jama'ar wala ga rayuwarsu. Amma ita wannan annoba, in aka yi rashin sa aka zo masallaci mai ita ya shigo, ba magana ake ta rashin jin daɗi za ka ji wani abu mara daɗi a cikin ranka, magana ake ta lafiyarka ta shiga cikin hatsari, magana ake ta rayuwarka ta shiga cikin hatsari da barazana. Zaka ashe min babi aula, in har shari'ar musulunci za ta haramta zuwa masallaci ga wanda ya ci albasa, ko ga wanda ya ci tafarnuwa, ko ga wanda ya ma sa turare mara ƙanshi ko mai mara daɗin ƙanshi, in har za ta hana waɗannan halartar masallaci, ashe mafi wajaba daga wannan a hana mai wata cuta wacce sauran mahalarta za su iya ɗauka daga gare shi in ya shigo masallaci. Wace ku cuta ce a yau a iya abin da Allah ya sanar da ɗan adam aka fi saurin ɗaukar ta kamar wannan annoba wacce Allah ya jarabce mu da ita, COVID-19? Haka ashe kai tsaye ba tare da wani taraddudi, illar da ta sa aka hana mai cin tafarnuwa ya zo masallaci, aka hana mai cin albasa, aka hana mai cin lawashi ya zo masallaci, tabbas kuwa fiye ma da wannan shi zai sa a hana jama'a zuwa masallaci saboda kaucewa haɗuwa da maɗauka wannan ƙwayar cuta ta wannan annoba COVID-19. Saboda kamar da na faɗa jiya, ba gani za a fuskar mutum cewa wannan yana da COVID-19 ba, wannan ba shi da COVID-19 ba. Bare a girke wasu masu tantance mutane akan hanya, masallata sun taho za su zo masallaci, duk wanda aka ga a fuskarsa cewa wannan mai COVID-19 ne, a ce a juya koma gida. Wanda kuma a fuskarsa ba a ga cewa mai COVID-19 ba ne, a bashi izini a ce ya wuce ya shiga masallaci. Babu da wannan imkani, babu mai wannan ikon tantancewa. To tun da ku an shiga cikin wannan halin, ai kamar najasa ce in ta taɓa tufafi, abin da malamai suka ce, idza ta'ayyanatin najasatu ghusila mahalluha, wa in iltabasat, aka ce ghusila thawbu kullu. In za a iya tantance ga inda najasa ta taɓa a tufafi, to iya wannan gurin shi za a wanke a tsarkake. Amma in aka rikice, abin ya zo da ruɗani, an rasa a ina ne ta taɓa a tufafin, to gaba ɗayan tufar sai an wanke ta. Ashe kenan in za mu iya shaida mai COVID-19 a yanda za a zo masallaci, to wajibi shi a hana shi zuwa masallaci. Amma a yayin da ya zama abin a cakuɗe yake, ba za a iya gane wanda yake ɗauke da ita ba daga wanda baya ɗauke da ita, ashe sai dai a hana mutane gaba ɗaya. Wannan shine hukuncin shari'a. Saboda ko da yaushe a fiƙihun musulunci ihtiyadi, an gina hukunce-hukuncen shari'a akan ihtiyadi, abin da Bahaushe yake cewa kan da garki. Kan da garki. Yanzu kaga kamar wannan misalin da na baya akan tsarki na tufafi, shine ainihin sa wannan mabda'in na ihtiyadi a cikin komai zaka same shi a shari'ar musulunci. Yanzu in ka ɗauko hukuncin sahau, haka zaka tarar da wannan hukunci. Yanzu sai kai kokonto cewa a raka'a uku ne kana yin sallar isha, sai kai kokwanton cewa raka'a uku ne ko raka'a huɗu ne. To hukuncin shari'a a kanka, ba za ka yi riƙo da mafi ƙarancin ba, da mafi yawan ba. Ba za ka hau kan cewa a huɗu ne ba kai sallama, a'a, sai kai riba, sai ka ɗau mafi ƙarancin sai ka gini a kansa. Wato saboda in ana shakku, to ba za a gini akan shakku ba, abin da yake na yaƙini a kansa za a gina. In har kana shakku huɗu kai ko uku, to ashe kana da yaƙinin kayi uku kenan, amma ba ka da dahir ɗin kayi huɗun. To don haka sai ka yanke kan hukunci ka ce a to shi kenan uku ne, sai ka ƙaro guda. Wannan shine hukuncin shari'a. To da haka ashe idan musulmi za su yi gangan ko su tafi masallaci dan juma'a ko jam'in sallah, to ba mu da dahir ɗin waye yake ɗauke da wannan cuta, waye baya ɗauke da ita. A gaba ɗayansu ne ma suke ɗauke da ita, a gaba ɗayansu babu wanda yake ɗauke da ita, a'a wani ne, wasu ne a ciki, a'a babu ko ɗaya a ciki. To ba wanda ya san wannan sai Allah. To ashe a irin wannan hali sai a ɗau abin da yake shine mafi ihtiyaɗi. Mafi ihtiyaɗi kuwa, to a irin wannan hali ya zama an dakatar da halartar kowa. A gurguje na tsallake saboda risala ce a gurguje na ɗan faɗaɗa bincike na rubuta ta da unwanin a Ta'unul Asr, COVID-19, Ru'ya Islamiyya.
Tahaddiyat wa hulul
To.
shine unwanin risala.
Na'am.
Wannan na fata insha Allah in al'amura Allah ya yi mana wannan musiba da abin da an samu wata mahaɗa, wata magama da aka haɗu da zama insha Allah na fito da abin a rubuce an yaɗawa al'umma.
Na'am.
Amma wataƙila ma na yi amfani da wannan kafafen da muke isar da karatun na social media, tunda har abin da yake a rubuce ana iya, saƙon da yake rubutacce ana iya iyar da shi.
Na'am.
To zan yi ƙoƙarin yadda insha Allah na mayar da ita a wata siga wacce za a iya yaɗa mutane ta kafafen sadarwa na zumunta na zamani insha Allah. Amin, amin, amin. To abu biyu da nake so kula in dace, saboda babu lokacin da zan ta jawo duk abubuwan da na rairayo na tatu a cikin wannan risala.
Na'am.
Na ɗan bayar da samfur na abin da malaman Hambaliya suka faɗa da abin da malaman Zahiriya suka faɗa, wanda yana da alaƙa da wannan hukunci da nake bayyana wa al'umma.
Na'am.
In muka koma littafin Al-Mughni na Imam Ibn Qudama Al-Hanbali, za mu gani fasali ne guda ya ƙudura shi, shi ma duk da ma shi mai Muktasar bai ma ƙudura fasali guda akan uzuran da suke hana sallar Juma'a ko jami'in sallah ta farilla ba, a cikin fasalin da ya bayanin sallar Juma'a ya yi bayanin waɗannan uzurai.
Na'am. Na'am.
To shi ko Ibn Qudama ya ma ware fasali ne musamman akan bayanin uzuran da suke hana yin sallar Juma'a ko jam'in sallah a masallatai. Shi ne ce faslun wai udaru fi tarkihima al-khaifu.
Na'am.
Wannan fasali kenan. Shari'a tana uzuri a cikin rashin yin sallar Juma'a ko rashin yin jam'in salloli na farilla a masallaci ga duk mutumin da yake cikin halin tsoro.
Na'am.
Al-khaifu, yu'zaru fi tarkihima al-khaifu.
Na'am.
Duk wanda yake cikin yanayin tsoro, to tsoro in dai tsoro ne na gaske, kuma ba tsoro ne wanda na wani abu da kai ka ganganta wa kanka ka jawo kanka na ganganci ba, to wannan tsoron naka shi kansa uzuri ne wanda shari'a tana izina da shi kuma tana gini a kansa ta saryar maka da halartar yin sallar Juma'a ko halartar yin jam'in sallah ta farilla a masallaci. Ba da kama malamai duk wannan bayanai daga sunna ce ko daga littafin Allah tabaraka ta'ala malamai suke fito da waɗannan hukunce-hukunce. Shine ce da kaulin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, al'udhru khawfun aw maradun. Bayan sayyidina Rasulullahi ya faɗi girman sallar Juma'a, ya yi narko akan ƙauracewa halartar sallar Juma'a, ya faɗi irin haɗarin da wanda yake ƙin halartar sallar Juma'a da gangan yake fuskanta, da irin yadda addinin sama gaba ɗaya ke cikin haɗari. To kuma sai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya togace ya ce sai mai uzuri. Sahabbai suka tambayi sayyidina Rasulullahi suka ce, ya Rasulullahi, wani uzuri ne wanda zai sa shari'a ta sarayar da Juma'a gabar musulmi? Sayyidina Rasulullahi ya bayar da amsa da cewa al'uzuru khawfun aw maradun. Uzurin da shari'a za ta sarayar da sallar Juma'a gabaran bawa shine tsoro ko rashin lafiya. Tsoro ko rashin lafiya. To mu dubi abubuwan nan guda biyu.
Na'am.
Wannan cuta da ake magana a kanta ta COVID-19 duk ta samu fuska ta kan uzurin nan guda biyu. In ka ɗauko uzurin haufu, za ka iya ginar hukunci akan COVID-19 ta jingine sallar Juma'a da jingine sallar jam'i a masallatai ta kan hauf.
Na'am.
Za kuma ka iya gina ta kan maradu, saboda ita annobar maradu ce. Shine a nan yayi bayani yake cewa wal khawfu thalathatu anwa'in. Wannan tsoro da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana Sarayar da juma'a ga barin mumini saboda tsoro, ya ce nau'i uku ne. Khawfun ala nafsi, ya zama mutum yana cikin tsoro game da rayuwarsa, in ya halarci sallar juma'an nan ko ya halarci sallar jam'i a masallaci, akwai wani abu da zai wa rayuwarsa barazana. Wa khawfun alal mali, ko da kuma tsoro a bisa dukiya, wanda in mutum ya halarci sallar juma'a ko ya halarci sallar jam'i a masallaci, zai zama akwai wani abu da zai yi barazana ga dukiyarsa. Wa khawfun alal ahli, ko zama yana tsoron wani abu da zai iya barazana ga iyalinsa in ya gusa ya bar su ya tafi masallaci don sallar juma'a ko sallar farilla. A nan shine Ibn Qudama yake faɗa wannan nau'o'i guda uku kowanne aka samu musulmi ya tsinci kansa a ciki, to sallar juma'a ta saraya gabaransa. Haka yin jam'in sallah a masallaci ya saraya gabaransa a yayin da yake tsoro ko yake fargaba game da rayuwarsa. Rayuwar nan ta haɗa da lafiya. Yayin da yake tsoro akan dukiyarsa, yayin da yake halin tsoro ko fargaba a game da iyalinsa. To wannan akwai bayanai dalla-dalla warwara da suka ci gaba da yi, amma saboda taƙaitawa na gauta na ɗaukantu mu tafi mu tsinduma cikin ashafar kai tsaye, duk na shar'i sauran bayanan. Na tace kunarin abin da wato muka fi buƙatuwa zuwa gare shi, na yi ishara zuwa gare shi. In muka tafi wajen 'yan zahiriya kuma, mu tafi wajen babban bajimin al-Imam Ibn Hazm al-Andalusi a cikin littafinsa Al-Muhalla bil Athar. A nan shi ma ya ƙudura mas'ala, wato kamar fasali kenan. Mas'alatul udri lirrijal fi takhallufi anil jama'ati fil masjid. Wato wannan mas'ala ce da za a yi bayanin uzurin da yake wato halattawa mazaje ya zama ba su halarci sallar jam'i a masallaci ba. Shine ke cewa min al-udri lirrijal fi takhallufi anil jama'ati fil masjidi al-maradu wal khawfu wal mataru wal bardu wa khawfu daya'il mali wa hudur al-akli wa khawfu daya'il maridi aw al-mayyit wa tatwil al-imami hatta yadurra biman khalfahu wa aklu ath-thumi aw al-basali aw al-kurrathi ma damat ar-ra'ihatu baqiyatan. To har zuwa ƙarshen bayanan dai. Shi ma dai gashi a nan, kamar da na gaya muku dama, duk abin da suka bayanan nan da suka bata na baya ijma'i ne na malaman musulunci, kowace mazhaba ka leƙa abin da za ka tarar kenan. Shi ma gashi kwabo da kwabo ya faɗa daga uzuran da suke wato zama uzuri karɓaɓɓe a shar'anci ga mutum na rashin halartar sallar juma'a ko sallar farilla a masallaci, rashin lafiya ko tsoro ko ruwan sama ko sanyi ko tsoron tozartar dukiya, har zuwa ƙarshen abubuwan da ya jerantu. Shi ma ba sai na tsawaita a cikin bayanin ma'anar wannan, dan duk bayanan sun gabata a baya, kusan maimai ne, illa dai na istishhadi da shi dan kamar da na faɗa ɗin a jiƙi ba a bakin su ne na ce musu albasa ba. To wannan a taƙaice ina ganin ga duk wanda dai hukunci yake nema na shari'a, ba tsaurin kai ba, ba taurin kai ba, ba kuma ganganci ba, in dai muna yin addinin nan ne daidai da yadda Allah ya ce mu shi, in dai muna yin addinin nan ne daidai da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to babu shakka bayan da za a yi mu ja da hukumomi da sunan cewa mu ba mu yarda a hana sallar juma'a ko a hana jam'in sallah a masallatai saboda ƙoƙarin kauce wannan annoba da wannan bala'i na COVID-19 ba. Wannan duk wanda ya ja da wannan mataki ko wannan hukunci da sunan musulunci, alal haƙiƙa Ya girba musulunci ƙarya, ko mu ce ya jahilci hukuncin musulunci akan wannan matsala. Ba ta inda za ka samu inda musulunci zai halatta musulmi cewa su danna kansu ga halaka wajen halartar sallar juma'a, ko su danna kansu ga halaka wajen halartar wato jam'in salloli a masallaci. Za ka samu uzurai masu rangwame ma, masu sauƙi, kamar da duk bayanin da ya gabata, uzuran da a kashi 1000 ba su kai kaso guda ba na haɗari da sharrin wannan annoba, amma duk malaman musulunci sun yi ijima'i akan cewa waɗannan uzurai ne wanda za su iya sarayar da wajabcin juma'a ga barin musulmi, za su sarayar da yin jam'in sallah a masallatai. Ga zancen ruwan sama, ga caɓi, ga sanyi, ga iska, ga sunan uzurai ne birjik wanda kowane ɗaya a cikinsu in ka ɗauko bai taka ƙafa ko hancin takalmin wannan annoba wacce a yau Allah ya jarrabe mu da ita ba, wacce muke roƙon Allah ya yaye mana, Allah ya kare mu, Allah ya ije mana, Allah kuma ya gaggauta ɗauke ta ga bayi baki ɗaya kamar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka a nan abin da nake cika sa wannan ƙarshen faɗa da ne ga yauna kafin mu shiga karatun Ashifa, na fara tantance hukuncin shari'ar musulunci a iya fahimta ta game da wannan annoba da kuma irin abin da ta haifar na wato dakatar da yin sallar juma'a ko jam'in sallah a masallatai a wasu garuruwan ko wasu ƙasashen na musulunci. Kamar da nake faɗa, mu a nan ma a har yanzu abin bai kai ga ko su hukumomi ba su ga cewa za su ma dakatar da yin sallar jam'i a masallatan ba. To amma ina faɗa, hatta waɗanda suka yi sun yi daidai, kuma a wajena waɗanda suka yi hakan su ne suka fi daidai. Abin da suka yi, aikinsu ya fi dacewa da shari'ar musulunci, aikin da suka yi ya fi dacewa da fiƙihun shari'ar musulunci, kuma bayanai da sun riga sun gabata. Abin da nake kiran al'umma da shi a wannan matsala, mutanen mu har yanzu in ka tsaya ka karance su, mafi yawa kunzumin al'ummar mu zuwa yanzu ma ba su yadda ma da wannan annoba ba, su ma yadda akwai ta ba har yanzu. Mafi yawan al'ummar mu har yanzu ba su yadda akwai ba. To a nan ni nasiha ta ga al'umma, mu bi wannan koyarwar ta addinin musulunci. A kullum musulunci yana ɗora mu ne akan ihtiyadi, abinda Bahaushe yake cewa kan da garki. Idan muka yadda akwai cutar nan, muka kuma ɗau irin matakan da ake cewa mu ɗauka na ƙoƙarin wato dakatar da yaɗuwarta, na ƙoƙarin yi wa kanmu garkuwa gabaran kamuwa da ita, ba za mu cutu ba. Yanzu in muka ɗau matakan nan duk da ake faɗa na janyewar, na killace kai, na zama a cikin gidaddajin, ai wannan sababin ba zai sabota mana ita ba. Da haka mu ma ɗauka cewa ma babu ita, ƙarya ake yi ɗin, don ruɗu ne zancen wannan cuta ko wannan annoba. A'a, wasu ne suke neman ta zame musu kamar wata matattakala ko wani tsani na su tara kuɗi. Don wasu akwai wannan tuhumar ma da wannan zargin, wasu na maganin kamar su hukumomi suna ƙoƙarin ma su bullo da mutane cewa ana wannan annoba ne a ƙasarmu saboda kurin su tsanantu da ita don su tara gudunmawa, a ƙarshe su yi da ciki akan wannan kuɗaɗe da suka tara. To wannan ni wannan ba shi ne abin da yake a gabana ba, amma abin da nake faɗa, amma ɗayan biyu ne: ko dai ya zama annoban nan akwai ta ya ƙina, ko a'a, yanda jama'ar mafi yawancin suke ɗauka cewa babu ita, ya zama babu ita. To idan muka ɗau shawarar da ake ta bamu, muka yadda muka yi aiki da irin matakan da ake ɗora mu akan su ɗin, ba mu da matsala, ba mu da matsala.
Ala aƙalli matsalar da muke da ita a cikin in mun bi waɗannan ƙa'idoji da dokoki da ake faɗa na ita wannan annoba, wato ba su kai hancin takalmin irin bala'in da za mu sabota kan ba in ya zama gaske ne ɗin akwai shi, kuma muka yi kunnen uwar shegu, muka bijire, muka yi taurin kai, muka ƙi gaskata, muka ƙaryata, muka ci gaba da yadda duk muke al'amuranmu, ko kuma a ƙarshe ta tabbata cewa akwai annobar, kuma duk yadda ake faɗa na yaɗuwar tata akwai ɗin, ta zo kuma ta yaɗu cikin al'ummar tamu, to ina tabbatar da al'umma in wannan ɗin ta zama ita ce a ƙarshe ta tabbata, to wallahi kowa sai ya shiga uku, sai an rasa inda za a sa kai, saboda za a zo madoki kusa maceci nesa. Za a zo ga jallin da in abin ya ƙazance ya muzance ba za a iya jana'iza ba, saboda rawukan da za su dinga zuba, za a dinga barin gawarwakin mutane. Ga ƙasar mu ƙasa ce ta zafi, ba ƙasa ce ta sanyi ba, wacce gawa kwana guda ta yi riɓewa za ta yi. Ko warin gawawwaki da irin cututtukan da za su haifi in abin ya munin da ake guje mana, ya kasancewar da ake guje mana, to wallahi shi kansa wannan sai ya sake zama wani sabon bala'in kan bala'i, wata sabuwar musiba kan musiba, da yadda in abin ya irin wannan rikicewar gaba ɗayan al'umma za a rasa control, za a rasa control, rayuwar gaba ɗaya za ta faskara. Haka ni shawarar da nake bawa al'umma, gara ma mu gaskata ɗin, gara mu yadda ɗin cewa akwai ɗin. In ƙarya ce aka yi mana, in yaudarar mu aka yi, ruɗar mu aka yi, a ƙarshe wanda duk ya yaudare mu ko ya ruɗe mu ko ya mana ƙarya, Allah yana sane da shi, kuma za su gamu da Allah, ko a kusa ko a nesa, ko ba daɗe ko ba jima. In kuma ya zama da gaske ne duk abin nan da ake gaya mana ba ƙarya ba ne, wanda ni na fi gaskata cewa gaske ne, amma ina magana da hatta da wanda bai yarda cewa akwai ɗin ba yake ƙaryata, to in ya zama gaske ne, to ɗaukan a bisa kowane hali, ko abin da ya gaskata ko ya ƙaryata, mafi lafiya a tare da mu, mu bi wannan dokokin da ake tsarawa. Saboda in an bi dokokin, insha Allahu, in ma gasken ne, to zai zama an samu nasarar daƙile wannan sharri, zai zama an samu nasarar taƙaita wannan bala'in. In kuma muka tafi akan cewa ƙarya ne, babu ita, muka zama na da kama, muka yi ta fanjama fanjama, to in ya kuma tabbata cewa gasken ne, to subhanallah, irin natijar da za mu jawo kanmu, wallahi za a tsinci kai a cikin bala'in da ba a taɓa tunaninsa ba, ba a taɓa sauraro shi ba, ba a taɓa jinsa ba, ba a taɓa ganinsa ba. Yanzu ko irin kamun da ta yi wa Amerika, aka ce ta zo ta yi mana wannan kamun a nan, yanzu Amerika, in muka kalli kanmu, muka kalli Amerika, muka kalli irin ƙarfin Amerika, muka kalli irin gatan Amerika, muka kalli wayewar Amerika, muka kalli irin yadda take da likitoci da asibitoci da kayan aiki da magunguna yalwatattu wadatattu, yanzu ko iya wannan ya zama, ko iya wannan iya kamun da ta yi wa Amerika aka ce ta zo ta yi wa ƙasashenmu, mun riga mun gama kaɗewa, mun riga mun gama banuwa. Yanzu na nan a Amerikan jana'iza ba ta yiwuwa, ba ta yiwuwa. Motoci masu firiza waɗanda ake ajiye kayan da ba a so su riɓe, gidaddajin mutuware mutuware na asibitoci duk sun gama cika a Amerika. Yanzu wasu gawawwakin a motocin ƙanƙara waɗanda ake ajiye abubuwa da ba a so su riɓe kamar nama ko wani abu makamancin haka, a ciki ake ta zuzzunduma gawawwakin mutane a Amerika. Wannan muna gani a posting daga kafiran har musulmin. Yanzu akwai ɗan uwanmu, ɗan Malam Ali Kumasi, wataƙila ma a yanzu yana sauraron Ashafan nan daga Amerika, kamar da ranar farko da shi muka yana Amerika yana kallon duk bayanan da muka yi. Bayan mun gama karatun aka turo min wani saƙo da ya turo da shi daga can, yana nuna Irin asarin alamar barnar da COVID-19 ta yi a masallacin su kurum, masallacin su da suke sallah, masallacin su kurum aka yi wani ɗan clip ana nunowa maza da mata. Wannan a wani wata ne malam yake cewa suna ta February. A February duk waɗannan da kuka gani a clip ɗin nan malam, duk muna tare da su, tare muke zuwa masallaci mu sallah da su a February, amma a yau duk babu su. Wane, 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 abun tausayi. Don haka kalmata ta ƙarshe akan wannan matsala, addu'a, mashagala da addu'a. Abin takaici ne da za ka ga al'ummar da take da shiriya da hasken musulunci a irin wannan yanayi da muka tsinci kai na wannan killacewa ta dole, maimakon mu kyakkyawan amfani da wannan dama mu koma ga Allah tabaraka ta'ala, amma matasan mu sai ka ga sharholiyar su kurin suka sa a gaba. An ce kar a je a haɗu hatta a masallaci, amma sai ga su sun haɗu a wajen bal, sai ga mutane sun haɗu a wajen hira. To wannan ai an yi ba a yi ba kenan. Ya zama rashin sallar juma'a, ya zama an daina sallar juma'a, amma zai zama wato wannan matakin ba shi da amfani, saboda abin da aka guje mana a haɗuwa wajen sallar juma'ar gashi nan a aikin banza za a zo duk a gaba da shi. An yi ƙoƙarin a kauce kamuwa da wannan cuta a wajen masallacin juma'a ko a sauran masallatai, to amma gashi a wajen filin bal za a iya kamuwa da ita, za a zo a wajen hira za a kamu da ita, za a zo wajen shaye-shaye za a kamu da ita. Kuma a lokacin da aka ce annoba ce ta sauka, wanda in annoba ta sauka kan mai uwa da wabi Allah ke saukar da ita. Allah kaɗai ya san wa zai tsallakar, wa zai tafiyar ta kan sanadiyar wannan annoba. Da haka a yanayin da muke raye a yanzu a ƙarƙashin wannan annoba, ba wani wanda yake da garantin cewa zai ga ƙarshen wannan annoba. Kowa a cikinmu za ta iya zama sababinsa, za ta iya zama ajalinsa. To kana cikin wannan yanayi da wataƙila bayan wata guda a iya neman ka a rasa, amma wannan ba zai zame maka wa'azi ba? Ba za ka yi ƙoƙarin tattalin getta tsakaninka da Allah ba? Ba za ka yi ƙoƙarin guzurin gamuwa da Allah ba? Wannan ba dabara ba ce. Haka ina kira ga al'umma. Kuma sannan yanzu wannan bala'in waye zai yaye mana shi? Wa muke da shi wanda zai yaye mana? Ba wata gwamnati tun daga ta tarayya, ta jiha, ta ƙaramar hukuma, ba ni iya yaye mana wannan musiba, ba ni yaye wannan bala'i. Rabbul izzati tabaraka ta'ala shi kadai yake da ikon yaye wannan bala'i, yaye wannan musiba. To yanzu muna so Allah ya yaye mana wannan musiba kenan, ya kare mu. In ma ijewa ne, Allah ya ije mana ita din, ya zama ko da ta game duniya, mu din Allah ya dakatar da ita kar ta ƙaraso ta mamaye mu. Yanzu muna son haka da haɗuwa a guraren hira da wannan Allah zai ji kanmu ya ije mana ita, ko da haɗuwa a wajen filin bal ko da dandazo ana shaye-shaye, da haka Allah zai ji kanmu mu ya ɗauke mana wannan musiba. Can nake yanzu abin da ya kamace mu ya zama a gidan kowa a gidansa ya ɗauko Dala'ilul Khairati, a ɗauko Alƙur'ani, a ɗauko Ashafa, a ɗauko carbi, mai la ilaha illallah yayi, mai astaghfirullah yayi, mai salatin manzon Allah yayi, mai tasbihi yayi. Abin da ya kamace mu a same mu kenan a wannan lokacin, a same mu rayuwar mu ta koma kamar ta mala'iku, mu ƙoƙarin kusantar Ubangiji tabaraka ta'ala, mai ta kuma kururuwa muna kai ƙara zuwa gare shi. Ni fata na Allah ya amsa roƙon, Allah ya ji kururuwan, ya zama iya waɗanda ake cewa ɗinnan wanda har yanzu ba a kai 100 ba a Kano, insha Allah ya zama ba za a kai 100 ba, ya zama Allah ya kashe wannan annoba, ya ɗauke ta, ya ije mana ita. Amma wannan addu'a ce, fata ne, roƙo ne, bara ce muke ga Allah, ba kuma mai tilasta Allah, ba mai lanƙasa shi. In yamsaska Allah bi durrin fala kashifa lahu illa huwa. Da haka kamar da na faɗa tun wata guda da ya wuce, Ina shawartar musulmi ko nasiha gare su a lazanci addu'a, musamman bayan sallar farilla. Duk sanda aka idar da sallar farilla, to kar a tashi. Fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab, fasalli li rabbika wanhar. Fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Duk sanda muka yi sallah, to mu gurfana gaban Ubangiji, mu daɗa gurfana, dama a gaban nasa muke. Mu miƙa ƙoƙon bara, mu fashe masa da kuka, mu yi kururuwa. Allah ya yi mana wannan bala'i, ya yi mana wannan masifa. In so samu ne, kowane gida kar a gaza haɗa ya laɗifu ya laɗifu a kullum har sai mun ga Allah ya yi mana wannan annoba. Ya laɗifu ya laɗifu ƙafa 16,641, da niyyar Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu daga wannan annoba, kuma Allah ya ɗauke mana ita baki ɗaya, ya yi ta gabaran al'umma baki ɗaya. Haka na duk sanda muka idar da sallar farilla, ɗau carbinka, ya latif ya latif ya latif ƙafa 29, ya hafizu ya hafizu ya hafizu ƙafa 20 129, ya latif ya latif ƙafa 129, ya hafizu ya hafizu ƙafa 129. Kai istighfari ko ƙafa 10 ne in so samu ne, kuma ni hakan nake so, kuma nassin ayoyi da hadisai na manzon Allah sun shirya akan haka. Kai ƙafa 70 na istighfari bayan kowace sallar farilla. Kai salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala alli marar nan guda 10, salati 10 nan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka roƙi Allah akan Allah ya kare ka, ya kare ya naka, ya naka, ya kare musulmi, ya kare sauran al'umma, kai gaba ɗayan bayi ma Allah ya ji kanmu gaba ɗaya da musulmin da kafirin. Allah ya yi mana wannan bala'i, ya yi mana wannan musiba. Wannan ina ganin insha Allah na iyar da amana gwargwadon iko, kuma iyakaci na faɗa, kuma faɗa ba faɗa ba ne. Iyakaci ta faɗa, na faɗa. Nasihar da ya kamata ne ga gwamnati ko gwamnatoci da 'yan siyasa da sarakuna da malamai da sauran masu hali, na yi ta. Wacce zan yi ga sauran al'umma talakawa 'yan uwana, na yi ta. To kuma duk irin nasihohin da za a yi an gabatar gwargwadon iko. Allah ya wafaƙar da mu, Allah ya yi mana wannan musiba, Allah ya yi mana wannan bala'i. Albarkar sayyidina Rasulullah. In kunne ya ji, jiki ya tsira.
Insha Allah.
وبعثت إلى الناس كافة.
To nan ne za mu tashi kuwa?
نعم. وأعطيت الشفاعة. وفي رواية بدل هذه الكلمة وقيل لي سل تعطى.
A ka ɗan yi baya, inda za mu tashi wa fi riwayati, saboda in ka koma bu'istu ilan nasi kafatan, aka taho kan wa utitu shafa'ata, akan shafa'a shine ƙarshen wato karatun da na yi na shekarar da ta gabata, ta'aliki da na yi akan ceto da waɗanda suke musa ceto a gurguje a taƙaice, saboda babu lokaci a lokacin, na ɗan yi wata 'yar gayauna akan batun ceto.
نعم. وفي رواية
Ya zo a cikin wata riwayar
بدل هذه الكلمة.
A maimakon wannan kalma.
وقيل لي سل تعطى.
Wato maimakon utitu shafa'ata, ya zo a ta riwayar wani lafazin na riwaya cewa manzon Allah ya ce an ce da ni roƙar mu ya Muhammadin baka duk abin da kake so.
نعم. في رواية أخرى.
To a nan alhamdulillah, kaga yadda Allah ya tashe mu a mafi kyan matasa.
نعم.
Kaga wannan hadisin da muke yi yanzu ƙarshen ko ƙarashen ainihin hadisin ɗaya daga hadisan da na kawo muku ne akan irin istinbaɗin da na yi na hukuncin shari'ar musulunci game da wannan annoba da kuma irin matakan da ake ɗauka na kare kai da kuma daƙile yaɗuwarta. Hadisin utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli.
نعم. نعم.
Wanda a ciki ya zo cewa wa ju'ilat liyal ardu masjidan har zuwa ƙarshe. Ainihin wannan hadisin da na yi muku istidlali da shi, wato shine wannan hadisin yanzu da muke a cikinsa. Shi muka tashi a kansa. Hadisin wa ju'ilat liyal ardu masjidan shine wannan hadisin, wannan ƙarashin sai ake faɗa irin riwayoyi daban-daban waɗanda suka zo, waɗanda an samu wasu ƙare-ƙare a cikin waɗannan riwayoyin a cikin shi wannan hadisin. Kaga wannan arashi na farko kenan. Arashi na biyu kuma gashi mun tashi akan gundumeman alkhairi da albarka na irin matsayi da fadar da shugabanmu yake da ita a wajen Allah tabaraka ta'ala. A ranar gobe Ubangiji zai masa wannan tai, ya ce, ya Muhammadu, roƙanni duk abin da kake so a wannan rana in maka, ba abin da za ka roƙe ni wanda ban maka shi ba a yau. To ku sayyidina Rasulullahi, sawa'un yana duniya, duk abin da ya roƙi Allah, Allah zai masa shi. Ko yana barzahu, duk abin da ya roƙa mana a wajen Allah a barzahu, Allah zai amsa. Uwa uba kuma abin da zai roƙa mana a ranar gobe, a ranar tashin alƙiyama. Haka mun tashi akan kyakkyawan matashi. Haka ya Rasulullahi, muna kamun kafa da kai, muna fakewa da alfarmarka a wajen mahaliccinka. Ubangiji, ka ba wa sayyidina Rasulullahi ceton mu a cikin wannan annoba da ta lanyace duniya, ta mamaye duniya. Ubangiji, muna kamun kafa da sayyidina Rasulullahi. Ubangiji, kai kake faɗa, walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfara lahum ar-rasul fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Kai ka haska mana Ubangiji, kai ka ba mu wannan lagon cewa duk abin da muka biyo ta kan sayyidina Rasulullahi ba za ka juyar da mu ba, za ka amsa mana, za ka karɓa. Ubangiji, mun biyo ta kan sayyidina Rasulullahi kafin mu je lahira, tun daga duniyar ga wannan annoba ta COVID-19 wanda ta hayyaci bayinka, ta gagari bayinka, ta zo mana iya wuya, tana halakar da rayuka, tana shiɗar da bayinka. Ubangiji, ba don halinmu ba, Ubangiji, ba don rashin kirkinmu ba, Ubangiji, ba don rashin kyautarmu ba, Ubangiji, ba don faskaranmu don kangaranmu ba, Allah, saboda albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka kare mu daga wannan annoba, Allah ka kiyaye mu, kuma Allah ka tsayar da ita iya inda ka kai ta, ka tsayar da ita a haka, kuma Allah ka yaye ta gaba ɗaya gabaran bayan ka, daga mahudar rana har zuwa mafaɗarta. Allah ka gaggauta yaye wannan musiba, Allah ka gaggauta yaye wannan annoba, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
فقيل لي سل تعطى.
Aka ce da ni, ya Rasulullahi, roƙar mu mu baka duk abin da za ka roƙa.
وفي رواية أخرى.
Ya zo a cikin wata riwayar.
وأرد علي أمتي.
An kuma bijirar min da al'ummata, wato an yi min nuni kamar abin da a da ake cewa majigi. Ko ana yin majigi ne har yanzu? Yanzu ba a yin majigi? A ana yi mana. Malam, sai ka ce ba lakcara ba. Kai yanzu in kana koyar da ɗalibanka ba ka yi musu majigi ba, ana presentation ba? Ai ana majigi, ana projecting. A ɗakin tiyata ko ai akwai allo da ana abin nan, akwai projector. To kamance ana yin majigi har yanzu. To kwatankwaci kamar majigi ko ka ce kallon talabijin haka. Ma'aikin Allah ya ce an masa nuni, an nuna masa al'umma tun daga farkon har ƙarshen mu.
نعم. فلم يخف علي التابع من المتبوع.
Ba wanda ba a nuna mun ba cikin al'ummata. A jagora ne, mabiyi ne na wani jagora, da jagororin da mabiyan duk Allah ya nuna musu al'ummata tun daga farkon al'umma har ƙarshen ta da Allah ya nuna musu.
نعم. وفي رواية.
To wannan abin da Shehu Alƙali Iyad yake faɗa a nan kenan. Kamar da Shehu Shihabuddin Khafaji kuma yake faɗa, shi yana cewa Alhafiz Zainuddin Iraqi shi ya faɗa a cikin Sharhul Muhaddab nasa Cewa a ai shi Sayyidina Rasulullahi ma nunin da aka yi masa ba na iya al'ummarsa kullum aka yi masa ba. Sayyidina Rasulullahi an masa nuni ne na kaunu, an masa nuni ne na hala'iku daga farkon halitta har zuwa ta, sammai da ƙasai duka an yi nunin su ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An nuna masa tun daga farko, tun da kan Annabi Adam, abin da zai faru a duniya har zuwa tashin alkiyama. Duk sai da Allah ya nuna Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Wa fi riwayatin.
Kuma wannan shi zai mai da mu zuwa ga ma'anar abin da Imamu na Busiri yake faɗa. Yana kirari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa: laka zatul ulumi fi alamil ghaibi wa min hali adam al asma'u. Yana cewa, ya Rasulullahi, a lokacin da Allah ya karrama Annabi Adam, ya masa baiwa da wa'allama Adam al asma'a kullaha, ce kai ko ya Rasulullahi, kafin ma ka zo duniya, tun a alamul ghaibi, kai ba wato kullumtar asma'a ne kullaha ba, Ubangiji tabaraka ta'ala ya sanar da kai zawatu ne ma, da zawatu da asma'u duk an sanar shi ka Rasulullahi. Shi ko Annabi Adam ba sanar da shi zawatu ba, asma'u aka sanar da shi, kamar da aya ta faɗa: wa allama Adama al-asma'a kullaha. Kai ko ya Rasulullahi, laka zatul ulumi, kai ilimin da aka sanar da kai na abubuwa, na al'amara, na sane-sane, an sanar da kai ilimin zatotin ne. To wanda ko aka sanar da shi ilimin zatin auto, ai ya san ba zatin kullum za a sanar da shi ba, an sanar da shi zatin, an sanar da shi sunan, an sanar da shi sifofi na wannan abu. Da shi sai na Rasulullahi, wato a lokacin da Annabi Adamu an sanar da shi asma'u ne, sai na Rasulullahi an sanar da shi azawatu da kuma asma'u da sifatu, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Mun ƙara muku ma bayan ma sifatun ma da kuma af'al. An nuna masa duk abin da za mu daga farko har ƙarshe akan idan manzon Allah Ya ga komai.
sallallahu alaihi wasallam.
Daga an masa wato nuni a cikin zamani an masa. Don haka Sayyidina Rasulullahi yana da nazara abral azmani. A yau masana kimiyya akwai wani khayali da suke bindin-bindin a cikinsa, da Larabci suna kiransa wato asairu abrar zamani. Wato suna ta mamare-mamare da ƙaƙale-ƙaƙalen waya za a yi ne a kai ga ci gaban da za mu dinga yin tafiya a cikin zamani. A yanzu ɗan adam yana tafiya ne wato a cikin makani. To ya za a yi ɗan adam ya dinga tafiya a cikin zamani? Wato ya za a yi muna a wannan lokacin na yanzu mu yi ribas mu koma shekara 100 baya, mu ga abin da aka yi ƙarara kamar yadda muke kallon yanzu abin da yake a gabanmu a yanzu. Mu yi ribas mu koma cikin shekara 100, mu kalli me aka yi a cikin shekara 100. Mu yi ribas mu koma cikin shekara 1000 a baya, mu ga me aka yi. Ko kuma yadda za mu harba mi gaba, mu shiga cikin abin da zai zo, zamani mai zuwa. Yanzu muna cikin 2020, to mu tafi cikin 2050, mu yi kalle-kalle mu ga yaya abu zai kasance a 2050. Muna cikin 2020. To sai da Rasulullahi sallallahu alaihi sallama an masa nuni abrar zamani. Shi sai na Rasulullahi, wannan abin da a yanzu masu kimiyya suke mamaran ya za a ya za a ya za a yi su iya kaiwa ga wannan, sai na Rasulullahi ya wuce wannan. An yi tafiya da Sayyidina Rasulullahi abrar zamani. Da haka Sayyidina Rasulullahi ya yi tafiya a cikin zamanai, da zamanan da suka wuce na baya da zamanan da suke tahowa a gaba. Daga irin wannan labaran ne ai Sayyidina Rasulullahi, wannan yanzu hadisin da ake faɗa, wato a haƙiƙanin wannan lamari, wato tafiya ce Sayyidina Rasulullahi abrar zamani.
Inda Sayyidina Rasulullah yake ganin abin da zai faru a cikin zamani